Wani lauya ya kai ƙarar jarumi Ado Gwanja, fitaccen mawaƙin Hausa, akan wata sabuwar waƙar Ado Gwanjan da ya saka kwanan nan. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu a cikin wannan bidiyon. Amma kafin nan muna roƙo, idan ba ku mana subscribe ba, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu a wannan tasha tamu mai albarka. A 'yan kwanaki baya kaɗan da suka wuce, jarumi Ado Gwanja ya saki waƙarsa mai suna War, inda dandazon 'yan mata da samari suka ringa tiƙar rawa ba ƙaƙƙautawa a social media, musamman ma shafin nan na TikTok. Lauyan ya kai ƙarar Ado Gwanja kuma a wannan waƙa ta Ado Gwanja da ya saki mai suna Bayana Na Ciwo. Inda lauyan ya ƙalubalanci waƙar ta Bayana Na Ciwo, wanda ya ce Ado Gwanja ɗin yana ɗaya daga cikin wanda yake lalata tarbiyyar matasa da 'yan mata. A yanzu haka ba abin da yake yawo a shafin TikTok banda waƙar fitaccen jarumin Ado Gwanja ta Bayana Na Ciwo, inda ake taɓara da sheƙe aya a cikin wannan waƙa. Sai dai fitaccen mawaƙin Ado Gwanja ya ce ba shi da alhakin hanawa a saki wannan waƙa, domin wannan waƙar tun da ya yi ta ya samu wanda ya fi shi son ta ya sayar mai da wannan waƙa. Sannan jarumi Ado Gwanjan ya ba da amsa ga wannan tuhuma da wannan lauya yake masa, wanda yake ce mai ai tarbiyya daga gida take farawa. A wannan zamani in dai ka ce wani ba wa 'ya'yanka tarbiyya, to ka yaudari kanka. Tarbiyya daga gida take farawa, domin Ado Gwanjan ya ce tun suna ƙananu, tun kafin a haife su haka karatun yake. Iyaye aka danƙa wa amanar 'ya'ya domin su kula da tarbiyyarsu. Sannan kuma ya ce wannan kalmar ba a kansa aka fara amfani da ita ba. Inda jarumi Ado Gwanjan ya ce Bayana Na Ciwo da cas ba a kansa aka fara amfani da wannan kalma ba, tun a zamanin baya mutanen da idan suna nishaɗi a gurin wasanninsu na gargajiya ana amfani da wannan kalmar, ba a gunsu aka fara amfani da ita ba. Don haka waƙarsa ba ta da alaƙa da ɓata tarbiyyar yara. Su kuwa masu yin TikTok, duk da halin da ake ciki akan wannan waƙa, suna nan suna ci gaba da malkuɗe-malkuɗe da soshe-soshe, wanda suna wai bayan su yana ciwo, wai abin da ya dame su game da wannan batu da ake. Sai dai za mu ci gaba da kawo muku bidiyo akan wannan labari ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu taƙaita a wannan guri, amma muna roƙo idan ba ku mana subscribe ba, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sa, domin ta haka ne za ku ringa samun shirye-shiryen mu. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, ka daure ka danna mana like. Mun gode sosai da sosai da kasancewa da kuka yi da mu a cikin wannan bidiyon. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.